Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 26 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ai dama na faɗa miki haka suke yi. Sai a faro rabo ta sama kafin a zo kan yaran ki babu sauran abin bayarwa. Ki samu wani abokinsa wanda kika san yana dan sauraron shi, ki mishi bayani. Wataƙila ki samu ya canja, ko bai baki na yaran ki ba, zai baki wani abu na cikin kasan shi. Ta ce haka za a yi insha Allah kuwa za ki ji yanda ta kaya. Suna ajiye waya ta lalubo lamba Alhaji Fatu a wayarta. Tun yana raka Abba zance ya bata lambar da kanshi lokacin ana hidimar biki. Tana kira kuwa ya daga. Bayan sun gama gaisa ta ce kara abokinka na kawo don na ga yana sauraron ka sosai. To me muka yi kuma? Ya faɗa yana dariya. Da abin da ya samu sai dai ya ba wasu baba ƙarami, amma su suna wara ba zai ba su ba. In na magana sai ya ce wai ai baban ne zai kula da sunan waran. Eh, gaskiya bai kyauta ba. Ai daidai ya kamata ya raba. To kwanan nan ya ɗauki mota ya ba baba ƙarami, kuma gashi nan yanzu ya bashi gida a Abuja. A Abuja kuma lalle ne to, amma ai auren shi na ji ana magana ko kin ga kuwa ai yana buƙatar gida. To ai ni ma ban ce kar ya bashi ba, amma sai ya bawa Nawara, ko kuma in maza yake bawa ya bawa babba ƙarami ko? Haka ne, to kin ga insha Allah zan same shi. Zaki ga sauyi insha Allah. Suka yi sallama suka ajiye waya, ta bar shi da mamaki. Bai taba sanin Abba yana da gida a Abuja ba sai yanzu da ta faɗa. Shi kuma Abban ya yi shiru ne saboda ya kula kamar gasa Fatun yake da shi. Sannan kuma kusan komai yake da shi ya sani, don haka yana so ya ɓoye masa wasu abubuwan ko don gudun hasada. Yana ajiye waya ya kira Abba bayan sun gama gaisa ya ce mutumina ina son ganin ka ne fa. Kana kasuwar yanzu? Ina nan amma yanzu zan tashi, don haka ka bari tun da wajen ka kan hanya ne sai na tsaya. Allah ya sa dai ba zai ɗau lokaci ba, don ka gani yanzu dole ta sa a gida nake shan ruwa. Haka ne, Allah ya ƙara lafiya, insha Allah minti 3 ma yayi zan ƙara so. Da yake shi da Madu suka je kasuwa tare suka kama hanya. Madin yana tuka, Abban yana zaune a gaban motar suna hira. Kai kowa yana karatun jarrabawa banda kai inji. Ina jin hutu zan baka daga har zuwa gama jarrabawar nan. Ya dariya ce Abba an ina karatu. Ka ga fa littattafai na bayan mota, duk inda na samu waje karatu nake yi. Za dai a baka hutu saboda ka san bamu saba faɗuwa a jarrabawa ba ko? In ka faɗi momi cewa za ta yi ni ne da laifi, tete mana faɗa. Gabaki ɗayan suka yi dariya da suka karasa Abban ya fito daga mota. Madi yana biye da shi. Bayan ya gaishe da Alhaji Fatu ya mika Abba wayarsa da ya bari a gaban mota. Ya ce Abba ga wayarka. Kada a kira ka, bari na koma mota sai na jira ka. To Alhaji Fatu ne ya duba Abba ya ce mutumi na dole ka dinga walwala wallahi. Baka da matsala da yaranka, yayin da kake so haka suke yi. Ya murmushi ya ce to alhamdulillah, gaskiya uwarsu bata yi min mugunta ba. Kuma sannan Allah ya amsa addu'ata da ta iyaye da muke ta fatan zuri'a ta gari. Haka ne kam, ka sani yara har yanzu ai sai a hankali. Babban ya girmewa Mada amma duk shiriri ta su suka sa a gaba. Gashi iyayen kowa zuga na ta yaran kawai take yi, ko kar yi musu wayo. Allah ya sauwake, jajircewa za ka yi da addu'a da sadaka, kana yi kana nuna musu abin da ya kamata. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah, hankali za ga komai ya zama daidai. Kuma ka dinga jin su a jiki. Ka san in ba sa tare da kai ba su ma san me za su yi su taimaka maka ba. Haka ne kam. Suka dan yi jim sannan Fatu ya ce yauwa ƙararka aka kawo shi yasa nake neman ka. Ya dariya ce to ai ga ni waye ka ƙara sau da amarya mana. Sosai mamaki ya bayyana a fuskar shi ya ce to me kuma nayi da aka kasa faɗa min aka faɗa maka? Ta ce kana ta rabon kadarori amma baka ba yaranta komai ba, kuma su ne ƙanana. Ta ce baka tausayin su, manyan kawai kake tausayi. Ita Saudan ce ta faɗa maka haka? Ƙwarai kuwa. Shiru banye saboda ya ma rasa me zai ce dan takaici. Shi tunda yake matarsa ba taɓa kai ƙararsa ba sai sau ɗaya. Kuma da ta tashi sai ta kai wajen wanda yake uba ne a wajensa. Duk wani abokin shi ta san shi amma baya ma taɓa jin tana da lambar su. Amma ita wannan ya rasa wanda ya gaya mata aboki ake kaiwa ƙarar miji, abokin ma na kasuwa. Tsaki ya ja, ni da na san wannan magana ce ma wallahi da ban zo ba. Kada ka ƙara sauraron ta, za ta ɓata maka lokaci. Ya dariya, ni ba da matsala amma dai ka duba abokina. Ta ce ka ba baba mota ko wata bata yi ba ka ba shi gida a Abuja. Tsaki ya kuma yi ya miƙe tsaye sannan ya ci gaba. Na ba shi ɗin kuma ba zan ba wa nata yaran ba.
Ba ita ta tara min dukiyar ba, ka gaya mata haka in ta sake kiranka, ko da yake zan je ma na faɗa mata. Shi ma Fatu ya miƙe tsaye ya riƙe shi yana faɗin, ba haka za ka yi ba mutumina, ai a hankali yake bi, ko da wani abun ka samu ka bata ita ma sai ta samu nutsuwa. Babu damuwa, zan duba, bari na yi sauri na tafi gida in ba so kake na sha ruwa a hanya ba. Haka ne, da yake mu a nan za mu sha ruwa. Suka yi sallama, ya rako shi bakin mota suka tafi. Tunda ya shiga motar Madiya kula ran shi ya ɓaci. Har suka je gida bai ce komai ba. Wajen sau da ya kamata ya sha ruwa, amma sai ya shige wajen Rabi. Yana shiga ya wuce ɗakin shi. Yanda ya saba nan kicin ɗin zai zo ya same ta, ko kuma daga inda yake kwala mata kira. Don haka da ta ji bai yi ko ɗaya ba, sai ta wanke hannunta ta fito ta same shi a ɗakin. Sannu da zuwa, yawwa. Bata gamsu ba, don haka ta ce ya kasuwa? Ya ce alhamdulillahi. Ta kula ran shi a ɓace yake, kuma shi ran shi ya ɓaci ya fi so a bar shi kawai. Ba wai a dame shi da tambaya ba. Na haka sai ta miƙe ta ce bar na je na ƙarasa mana abincin kar mu makara. Me kike dafa ne? Kosai ne da dankali, sai farfesun kifi da taliya da miya. Ki dama mun kununa, a nan zan sha ruwa. Kafin ta amsa ya shige ban ɗaki ya bar ta nan tsaye. Yana ta ga yanayin shi kuma ta tabbatar akwai matsala, don haka ta fice ta ci gaba da aiki. Nan da nan ta dama kunun, ta ɗan sulala nama, ta sa a miyar da za a ci taliyar, tunda da ita da yara ne kawai ta yi, babu nama. Kafin a yi kiran magarba ta ajiye ruwan sanyi da kuma yankakkiyar kankana da ayaba da lemo. Ya sha ruwa suka tafi masallaci shi da yaran. Tana jin dawowarsa kuma tana hango shi, ta ga ya shige wajen momi. Amma bata kawo komai ba, ta yi zaton wani abin ya je kaiwa ko ka zai ɗauko. Har aka dawo daga masallaci bai shigo ba, ga abinci ta gama ta da komai a tebur. Shi kawai take jira kuma ya ki shigowa. Da ta ji motsin shigowarsa ya wuce can, sai ta ɗauki waya ta fara kiransa. Haka wayar ta ƙara ciringin ɗinta ba tare da ya ɗauka ba, domin a ɗaki ya sa wayar a caji, ya kuma zauna a falo cin abinci. Da ta ga shiru ya ki daga wayar, sai ta turo Nawara ta ce ta ce wa abbansu ya zo. Tana shigowa da yake kujerar momi tana kallon ƙofar shigowa, ta ce salamu alaikum momi. Momi ce ta amsa sallamar tare da murmushi, ta matso kusa da shi ta ce abba, umma ta ce ka zo. Ya ce to ina zuwa Nawara. Ta wuce kan kafet inda ta hango Khalifa da Salim suna cin abinci. Ta ce ya Halifa, zan sha shayi. Ya nuna mata auta da yake kan tebur wanda bata kula da shi ba, ya ce kin gana ku shayin can a gurin auta. Da gudu ta karasa da murnar ta, auta shayi. Ya bata ya ce sai kin ce yaya. Ta buɗe bakinta ta rufe da hannunta kamar wadda ta ba daidai ba, ta ce yaya, yaya na ko ka yi haƙuri. Ya ce i. Ya ɗauki abincin shi ya koma kan kafe da sa ta gaba suna ci tare. Abba ne ya dubi momi yana dariya ce mutumin ki fa an samu wanda za a disfila. Ita ma dariya ta ce to girma ai mai daɗi. Abba me kace in ji auta wanda ya tsargu da dariyar da suke yi. Ni ban ce komai ba auta, hirar mu kawai muke yi da momi. Na yara ke ta zauna ta ci ta koshi, kafin su dawo daga masallaci bacci ya kwashe ta. Na haka momi ta sa Zulaiha ta kai ta wajen ummanta. Da ta ga an kawo Nawara tana bacci, ta kai ne ƙara kama ta. Wa ma ya sani ko ta faɗi aiken ko bata faɗa ba. Da ya dawo daga masallaci wajen momin da ya sake komawa, tana zaune kan darduma a ɗakin shi ta yi da sallah. Dama kuma shi take jira. Ya ɗauki wayar shi zai fice, ya dube ta ce a nan zan yi sauri, ki tanadar min abinci. Ta dube shi ta ce dan Allah ka zauna mu yi magana. Ya zauna gefen karen yana kallon ta. Yau fa ba ni ce da girki ba. Kafin ta ƙarasa ya tare ta, na sani ko ba za ki yi abincin ba ne. Cikin taushin murya ta ce wace ni? Ai dole ne maka, amma fa ka ga yara suna kallon ka kuma sun san inda ya kamata ka ci abinci, amma ka zo nan kada fa su ɗauka haka ake yi, ba mu san ko cikin su akwai mai rabon zama da mace fiye da ɗaya ba. Ya dan sauko daga fushin ya ce haka ne na fahimta, amma dai nan ɗin zan yi sahur. Ta ce to. Ya fice ya barta a nan tana zaune tana mamaki. Ita ba ita ce da girki ba, amma sai a zo a kicin kicin a ce sai ta girka. Yana fita ya wuce wajen Sauda. A falo ya same ta da goyon babba tana karatu. A fusace ta amsa sallamar sa, ya dube ta a banzace. Ya ce me zan yi miki kika tuna Nawara ta kira ni? Wannan wace irin tambaya ce? Baka ma san ni ce nake da girki ba, ga abinci nan na hada maka amma sai ka zo ka bar ni da shi. Tsaki ya ja, ai sai ki kira Fatu ki faɗa masa ya zo ya mini faɗa. Sai a lokacin ta fahimci inda ya dosa, ta tabe baki ta ce au daga na faɗa mishi gaskiya? Ke yan saboda lalacewa ki ma rasa wanda zaki kai karata wajen sa sai Fatu? Wato a gidana ba da sirri saboda kin san abokina ko?
Ai na ga ba sirri kai abin da kai ba, da ka so sirrintawa da adalci za ka yi. To ba zan yi adalcin ba, ki koma ki ga alƙali Fatu ya tirsasa ni na yi, ko kuma ya kwatar miki abin da kike so. Ya juya zai fice, har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya riƙe labulen ya juye ce, da yake shi ma Fatun yana da kuɗi, in kina so sai na sauwaƙe miki ki je ki aure shi, ina ga shi zai fi miki adalci. Kafin ta ce wani abu ya fice ya barta, tana ji tana gani ya daina kula ta. Ga shirin jarabawa, ga azumi, ga baki ɗaya sai ta shiga damuwa. 11 ga watan azumi za su fara jarabawa, da ƙyar take samu ta ɗanyi karatun ba tare da ta san ya zauna ko bai zauna ba. Tana son ta bashi haƙuri sirya, amma ita bata ga laifin da ta ba. Don haka ta sa mishi ido ta ga gudun ruwansa. Abin da ta sani dai shine ba za ta bar maganar gidan nan ba har sai ita ma ya ba wa yaranta. Tun da Muntari ya bar gidan Abba ya kasa fidda Zulai a ransa. Yana son ya yi magana amma yana tunanin in dai Alhaji ne ya haife ta zai wuya ba shi ita. Na haka washe gari ya samu Mada a kasuwa. Dan Alhaji, wajen ka na zo fa. Yaran Abba na kasuwa dan Alhaji, dan yaran Abba na kasuwa dan Alhaji suke kiran Madu. Ya miƙe ya bawa Muntari hannu yana faɗin, ta samu kenan, bari in taso saboda 'yan sa ido. Ya nuna sauran yaran da suke zaune a shagon sai ya kyalkyale dariya. Wani a cikin su ya ce, zuwa yamma an tayi wari maji. Ya ja Muntari suka ɗan yi nesa da shagon don ya zata wata harkar ce ta kasuwancin su. Wata kanwarka na gani, Zulaiha. Awo Zulai, ayar kanwa Abba ce. Da murmushin sa ya amsa, Allah sarki, to mutumi na dan Allah ya za a yi ne? Ina son ta fa. Madina ya dube shi ya ce, Allah ko? To ai wannan ba zai zama matsala ba. Kaga Abba kawai. Ya rare shi ya ce, ka ji mutumi na. Ai kai za ka yi masa magana. Ka ɗan tsaro min shi kawai. Kada ka ji komai, an gama. Suka yi sallama ya koma shago yana murna, yana tunanin gara ma Muntarin ya aure ta ko ta daina yaudarar kanta. Sai da suka kama hanyar gida sannan ya yi wa Abban maganar Muntari da Zulaiha. Bayan Abban ya gama sauraron sa ya ce, ka san yana da mata ko? Ina jin ma fa ko shekara 5 bai yi da auren faru ba. Iya ba ya karawa zai yi. To ai shikenan, zan nemi babban ta mu yi magana, in ya amince sai ka gaya masa. Ya zo, in dai suka daidaita ai sai a yi auren. Sai da aka sha ruwa sannan Abban ya kira mahaifin Zulaiha. Da murnar shi ya amince tun da ya ji zancen daga bakin Abba, ya ajiye zancen Abu. Auta aka tura ya kira wuta. Bayan ta yi wa Abban barka da shan ruwa ya dube ta ya ce, kin gane Muntari wanda ya zo kafin azumi kika kawo mishi ruwa ko? Ta ce i. Yawwa, yana maganar neman aurenki. Dan ma na faɗa babbanki zai zo insha Allah, in kun daidaita shi kenan, tashi ki je. Tashi je jiki babu kwari ta koma ɗakin. Tabbas ta tuna shi amma ko kallon sa ma bata yi da kyau ba. Abin da ta tuna kawai baki kirin ne, sannan kuma kamar a mashin ya zo yana ta wani sunkuyo a kafar Abban kamar wani maroki. Kai anya kuwa bata taba tunanin za ta auri wanda ba shi da mota ba. Yanzu shikenan tana kallo Ahmad zai yi aure ya barta da wannan bakin mutumin. Tana shiga ɗakin ta ɗauki waya ta kira Umma. Bata ɗauka ba, nan haka ta ajiye wayar. In an jima ta sake gwadawa. Ranar da aka kai azumi 3, Muntari ya zo zance bayan sallar isha'i. Duk da bata san me za ta ce mishi ba sai da ta dan goge fuskarta. Tana fitowa ta ci karo da Ahmad a falo yana shan shayi kamar yadda ya saba haka ya mata. Ko kallon inda take bai yi ba haka ta wuce. Sai da ta tsaya a bakin ƙofa ta share kwalla saboda takaici. Ba za ta iya daina san Ahmad ba, amma ta hakura domin bata ga alamar nasara ba. Da yake zance zai taho ya yi kwalliyar shi tsaf. Yana zaune a kan mashin ɗinsa kusa da ɗakin Malam Bala. Tun da ta tsaya yake ta faman washe baki kamar wanda aka yi wa wani albishir. Da yake azumi ne ba daɗewa ya ba, kuma duk wasu bayanai mata ya sanar da ita cewa yana da mata ɗaya da yara biyu. Bai taɓa tunanin ƙara aure ba, amma kuma da ya ganta sai ga bai kamata ya bari ta wuce shi ba. Ya faɗa mata kuma shi ƙaramin ɗan kasuwa ne, yana karɓar kaya a wajen manyan 'yan kasuwa irin su Abba. In ya sayar sai ya ba su kuɗin su ya sake karɓar wasu. Sai bayan sun gama hirar sannan ta tuna bata sanar da ummanta magana shi ba. Don haka tana shiga gida ta ɗauki waya ta kirawo ta. Bayan ta gama yi mata bayani ta ce, kika ce ya faɗa wa babanku? Eh, haka ya ce mu, kuma babban namu ya ce ya amince, babu damuwa. Sai da ta kwafa sannan ta ce, wato yaya dan kar yaran shi su aure ki shine ya samo miki wani ƙaramin dan kasuwa ko? Kuma madadin ya fara faɗa min shine ya zagaye ya faɗa wa ubanki ko? Suka dan yi shiru sannan ta ce, to kiya kika gan shi? Umma babu laifi, mashin ne da shi kuma yana da mata da yara biyu, kuma dai gaskiya ya fi abu, don ko babu komai a nan za mu zauna ba a nan bici ba.
Lalle yaya, ai shikenan. Za mu yi magana da babban naku don ko magana bai yin ba shi ma. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.